Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Wannan wace irin ƙaddara ce take bibiyar rayuwarmu kusan iri ɗaya? Ina ga idan har an raba ni da kai, wallahi wallahi mutuwa zan yi. Kuma in ce maka kawai lokacin mutuwa na ne kawai ya zo.
Safiya, za ki iya mutuwa ko za mu iya mutuwa ni da ke baki ɗaya? Safiya, na rasa me yasa duk lokacin da wani abu zai zo miki na ƙaddara ko jarabta, sai zo daidai da irin abin da yake faruwa da ni da rayuwata. Safiya, na rasa me yasa kika zo min a rashi. Duk lokacin da wani abu zai faru a mu'amalata da ke ba zai faru min yadda nake buƙatar shi. Na rasa me yasa. Wallahi Safiya, numfashina ba zai taɓa wanzuwa ba idan babu ke a duniya.
Doron tsi, wuya, kar mu bari a raba mu.
Yanzu menene mafitar mu?
Ashe abin da ya faru tsakaninku da su Aisha kenan? Sun zo suna ta faɗa miki magana akan masoyinki?
A yau da su ba su da kirki. Ni kaina da na ji labarin abin da suka zo su kai. Ji ne dama ina gurin wallahi ƙawata suna tattaka su. Kawai wannan bakin ciki ne da abin da Allah ya baki sun ga Allah ya miki zaɓi kawai suna so su nuna miki bakin ciki ƙarara kawai shi ne ba na abu ba.
Ke ma kin faɗa.
Gaskiya ban ji daɗin abin nan ba kwata-kwata. Don wallahi raina ya yi mugun ɓaci da na ji labarin.
Gaskiya ƙawata, sauranki ya haɗu. Kar ki bari kowa ya raba ku.
Yanzu na ji magana.
Ba ni ki ce ina miki bakin ciki ba sai in ce ina ma ni ce na same shi.
Kai.
Ke ya wani mata haka nake nufi ba. Na san kina son shi sosai ba kya son abin da zai taɓa shi.
Kar ki damu wannan tsokanar ki take yi.
A ba zan yarda ba.
Da wurwuri ko?
Ke ma?
Ni ma haka na gani.
A to ai dole ai ko.
Tsakaninmu da ita dai addu'a. Allah ya nuna mana wannan ranar. Shi ne kawai abin da za mu ci.
To ba ya fi sauƙi ba.
To ai
Bari zan akwai abin da zan baki ai.
Kar ki
Ke kin taɓa min rai mana. Ba abin da zan baki.
Ni din?
Ba zan baki ba.
To shikenan.
A kar ki damu zan ba ku.
Yadda yarinyar nan ba ta da hankali, ba ta san me take yi ba.
Sadiya, wato tunda wannan yarinyar burinta haka ne, ta tila mana ƙasa a ido, to ki ƙyale ta, ni zan yi maganinta daki daki. Tunda dai talakan take so, to ina da wanda zan bata shi.
Alhaji kenan, ai na za ka samu talaka.
Sadiya, kafin na aure ki, matata wacce na aura, akwai wata maƙwabciyata da muka zauna tare da ita. To gaskiyar magana tana da kirki daga ita har mijinta. To suna da ɗaya data sosai, ni kuma ‘yata tana ‘yar ƙarama sai ta ɗauke ta, ta dinga ba ta madara da sauran abubuwa. To Allah cikin ikonsa kafin a yi suna sai Allah ya wa yarinyar rasuwa. To ni ma sai na tashi daga unguwar. Shine sanadin bari na unguwa, amma mun yi zaman lafiya, mun yi zaman arziki da su ba matsala. To tunda haka take so wannan zan je lokaci yayi da zan cika alƙawarin wancan da na yi Allah yawa wannan yarinya gajeren kwana, to yanzu tunda ina da ita zan je in cika wannan alƙawarin. Tunda talakan take so sai ta je ta auri talaka, mu ga tsiyar da za ta ci a jikin talaka.
To me fa'idan haka?
Fa'ida haka? Ke baki sani ba kenan? Ta tila mana ƙasa ni da ke a idonmu, abin da muke so ba ta so, ita ma kuma abin da take so ba za ta samu ba. Talaka take so, to an samu wani talaka shi za mu aura mata. Shi kenan burinta ta auri talaka, to ta je ga wani talakan na ta aura.
Allah ya kyauta.
Amin na gaba.
Umar, wai me yake damun ka ne? Tun da ka dawo daga kana baka cikin jin daɗi, baka cikin nutsuwa, kana ta tunani. Ka gaya min abin da ya faru. In baka gaya min ba, wa za ka gaya wa? Ni fa mahaifiyarka ce. Wa za ka gaya wanda ya fi ni?
Gaskiya wato baba, ina cikin wani tashin hankali.
Allah ya sauke.
Wato gidan da nake aiki, yar gidan ne take so na fiye da yadda ba kya tsammani. Wanda wannan mu'amalar da take tsakanina da ita ko take so a yi ya fara janyo min barazana a gurin mahaifinta. Wanda har ya kai mahaifinta yana faɗa min ko dai in rabu da ita in riƙe aikina ko in rasa aiki.
To, ka gani ko? Ka gani abin da zan gaya maka ma shi uban yarinya. To yanzu kai me ka gani, me ka zaɓa a zuciyarka?
Baba, kana suna da yawa.
To ai sannan ni na banza ne a wurina, domin ni aikin nan ya fiye min wannan soyayya. Aikin nan fa ka tuna shi yake rufa mana asiri, ya rufa maka asiri. Kuma aikin nan ka duba fa da ƙyar ka same shi. Kuma ka samu za ka yi wasanni da shi.
Kuma tana da kyau sosai fa.
To ina ruwa na kyauta. Addu'ar da zan maka guda ɗaya ita ce ka rabu da wannan ya. Ka kama aikinka. In sake maimaita maka aikin nan fa shi yake rufa maka asiri, yake rufa mana asiri. Da yaya aka samu aikin? An samu kuma za ka yi wasarere da aikin? Ka rabu da ita. Ga mata da yawa a gari, ai ba ita kaɗai ba ce, sai Allah ya baka wanda tafi ta. Amma ka haƙura da wannan yarinya ka ci gaba da aikin ka da yake rufa mana asiri.
Kuma na ga zuciya ne ce bari na zauna na nan ne.
Ka kyauta wa lafiya kalau ya mutan gida.
Kuma ya Umar ba?
Yanzu nan ya fita. Yanzu nan ba ku haɗu ba?
Bai mun yi sabon hanya ba.
Haka ne wallahi. To wataƙila yayi nan ne kai kuma ka bullo daga nan.
Kuma wai kuwa daga sai ne auren Umar da Barira?
Ai abin da mahaifiyarka ta faɗa za ta yi. Babu yanda zan yi musanta mata. Saboda ita ce gaba da ni ba. Kuma dan ta ce za ta yi wannan kulla zumunci sai in ce mata a'a, ai ban isa ba. Ban isa ba. Duk hukuncin da ta yanke ya yanku. Sai dai mu fatan Allah ba da lafiya. Kawai Allah sa aboki arzikin sa ce. Amin amin.
Safiya.
Na'am Abba.
Me yasa baki bacci ba har yanzu?
Wallahi ba na bacci na ba.
Ai ba za ki iya yin bacci ba saboda kin sa kanki a uku. Ko?
Ba haka ba ne.
Haka ne mana. Me in ba haka ba ne? To, ba dai wani dogon bayani ne ya kani ko na zo maki ba. Tambaya ce kawai zan yi saboda ban fahimci abun ba. Da ke so ki fahimtar da ni. Wai meye dalilin da yasa kike so ki auri talaka? Me dalili?
Kullum an magana haka kike cewa na haƙuri da me? Ni tambayar da na yi wannan amsa ce? Me yasa kike so ki auri talaka shikenan? Ba fa wai tilas zan maki ba, ba kuma doka nake baki ki auri wanda nace ba. Wanda nace dai kin ce ba za ki so ki ba ki son sa. Ba kuma tilasta miki zan yi ba, ba kuma doka nake baki ba kai tsaye. Amma ina tambaya ki ne, ni yanzu tambaya nake miki.
Abba, wallahi jina ne kawai ya haɗu da nasu.
Kenan, sai ki je jinan naku ta haɗuwa a can. Allah ya sauke.
Amma Abba.
Na?
Gaskiya wannan zaɓin yayi.
Eh.
Kuma gashi nan ka cika alƙawarinka.
A to, daman ba talaka take so ba. To, gashi na ba ta talaka. Zaɓinta ne. Talaka take so, domin shi talaka shine jininta, shine tsokarta. Ai babu laifi dan ka ba ta talaka.
Abba, dan Allah kai haƙuri. Ka bani zaɓi na. Wallahi Umar nake so.
To na rufe mana baki. Ba talaka kike so ba, kuma an baki talakan. Abin da kike so aka baki, ai zaɓin naki kenan. Kina buƙata a baki talaka, kuma talakan aka baki. Me kike so a yi?
Umma, dan Allah ki haƙuri. Ni dai ku bani zaɓi na.
Kar ki ƙara ce min tak.
Safiya, ki yi haƙuri.
Na'am Abba.
Zaɓin da kike so na talaka da aka yi maki wannan zaɓin ki ne. Mu kuma abin da ya sa muke gudun ki auri talaka saboda je ka ka dawo. Yau kin auri talaka an samu matsaloli. To kin ga tana iya yiwuwa shi talaka zai iya fita yiwu abinsa bakin gwargwado ya kawo ki raina, kuma ko kuma ya zamanto cewa ma wata rana ya fita bai samu ba. Kin gani daga nan za ki fara tunanin ya za a yi a ci, ya za a yi a sha, ba mamaki ma a lokacin ko kuna da 'ya'ya. Kin gani? To shi ne abin da ake gudu. Kin ga dai mu ɗin za ki dawo gurinmu ki nema a yi maku ke da shi da 'ya'yanki a lokacin. Ba wai gori ba ne. Ana maki magana ne ta gaskiya, ko da an ba shi aiki ko da an ba shi wani abu, kin ga akwai matsala, tana iya yiwuwa bai saba da wannan sana'a ba. Shi yasa nake daɗa jaddada maki, ba talakan nake gudu ba kuma ba ƙyamarsa nake ba. Allah ne ya yi talaka, Allah ne ya yi mai kuɗi. To ban ƙyamace shi ba, ban kuma raina matsayin da Allah ya bar shi ba haka. Da ta aji. Ko ba haka ba ne? Halima?
Haka shine take so.
Hajiya.
Alhaji Sabu.
Sai kika gani yau ka tsidi.
Eh, yanzu kake tafe?
Wallahi yanzu nake tafi.
To sani da Allah.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Hajjaji Makatu.
Na'am Alhaji Sani.
Kin san kyan alƙawari Cikawa.
A cika.
Shine cikar dattijantaka.
Haka ne.
Yawwa. To abin da nake so na daɗa jaddadawa shine kin san lokacin can baya na yi alƙawarin bayar da Safiya wacce Allah ya mata rasuwa bata ansa sunanta ba.
Haka ne.
Ga shi Umar wato Sanda ko?
Eh.
To kuma da na tafi can sai Allah ya kuma bayar da wata ‘yar, ita ma aka saka mata Safiya. To ta isa aure, ta kai munzulin mutum. Shi ma kuma na san yanzu ya kai munzulin mutum, ya isa aure.
Ƙwarai da gaske.
To shi yasa na zo na daɗa sanar da ke cewa wannan alkawari da na fa yana nan. Ita ɗin wannan ita zan bashi. To kuma duk da dai ban gan shi ba yanzu, baya gari ne ko baya gida?
Baya nan, ya tafi birni, ya samu aiki a can.
To alhamdulillah, na ji daɗi tunda ma Allah ya sa yana aiki. To yanzu abin da nake so ne.
To.
Sai a aika a faɗa masa ya zo, idan ya zo sai ki faɗa masa ya je can inda nake.
To. Allah ya yarda.
Ya je ya ga yarinya.
To.
Domin a samu daidaituwa tsakaninsu su ga juna, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yauwa. To wannan shine babban makasudin zuwa.
Allah ya yarda zan aika zai zo, kuma zan gaya masa izo kana neman sa akan wannan dai magana ta wannan aure.
To ba
Ko?
To ba matsala. Eh. To alhamdulillah. Sannan abu na biyu kuma, akwai kaya da na zo da su wanda dai na saba aikowa ɗin nan, to gashi nan za a shigo da su.
To.
Eh, insha Allah.
An gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara arziki.
A ba komai, ai ni ne da godiya.
Allah ƙara arziki.
Ai ni aka yi wa abin arziki kuma ni ya kamata na godiya.
Allah ƙara arziki.
Na gode ƙwarai da gaske.
Kawai daga zuwa ya magana ya ce kawai ya ba da ya ɗauki yarsa ya bani aure kawai sai ki yarda.
To kuma yanzu me kake nufi? Ba ka so kake nufi ko ƙaƙa?
To amma ai kin san dai akwai maganar Safiya ko?
To ka sani ko wannan din ce tafi alheri a gare ka? Ai ba wani abu.
Ai ba maganar ban yarda ba umma, amma ai kin san da maganar Safiya kuma ni ina son Safiyan nan fa, ita ma tana so na.
To kana son ta, ni dai da izo ya bani saƙo kuma na gaya maka cewa ya ba da saƙon cewar ya ɗauki issa ya baka. To me laifi? To waccan yarinya ana ta wani walawala. Mu ba a ce za a ba mu ba, mu ba a ce ba za a ba mu ba. To da ya zo kuma ya bar saƙo, ya ce ya ɗauki ƴarsa ya baka kuma laifi ne?
Amma ai komai a hankula ake. Wancan ai ina ta ƙoƙarin ganin ya za a daidaita abu.
To yanzu ka fi mu hankali ne ko ka fi mu nutsuwa?
A'a ba haka ba, amma dai.
To wannan ɗin Allah sa shi abin da ya fi alheri kenan. In ka ga abu bai yi ba, to abin nan ba alheri. Kana neman aikinka yi maka sawarware, yi ka rasa aikinka a kanta.
Amma gaskiya ni ba a kyauta min ba. Gaskiya. Haba umma.
Allah isa haka shi ya fi alheri a gare ka. Allah isa kuma abokiyar arzikinka ce.
Allah dai ya ban Safiya ne. Gaskiya rasa Safiya akwai matsala umma.
In Allah da ba za ka samu matsala ba. In Allah da ba za ka samu matsala ba, ka daina kira ma kanka matsala.
Yanzu zan rasa Safiya kenan.
To ita faɗa. Ni dai na riga na aiwatar, kuma na karɓi saƙo kuma na gaya maka. Ka sani ma ko ita ɗin ita ce tafi alheri a gare ka?
Man Sani, in ne maka barka da zuwa.
Na'am. Na gode.
Ya hanya kuma?
Alhamdulillah. Ai ina ta ƙoƙari. Na san cewa yau weekend kana gida zan same ka.
Wannan ya shi da wani. Halima, wannan shine Man Sani, ƙanin wacce muka zauna gida ɗaya tare da su lokacin da matata ta rasu aka ɗauki yarinya aka bata. To kafin ranar suna sai ta rasu, daman an riga an raɗa mata sunanta Safiya. To shine wannan Safiyar ta ci sunanta. Dan aka kirawo wannan Safiyar Malam Sani ka ganta.
Allahu akbar.
Safiya dai ta dawo tana.
Allah ya ji kansu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
Safiya.
Na'am Umma.
Allah kuma ya musu albarka. Ya amfana mana su.
Amin Amin.
Ya kalau Safiya. Ya gida. Ya karatu. Ana dai karatun ku. To Allah ya maka albarka.
Assalamu alaikum.
Ah,
Mai barka dai.
Malam Hajiya, ina gajiya.
A gida. A baƙi ne kai na ce bari in zo in sanar maka.
Baƙi?
Eh.
To a ce musu ina zuwa.
Umar!
Kawu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka san shi ne dama?
Wannan ai shine wanda kai alƙawari zaka bashi auren Safiya.
Allah kenan. Lillahi wahidul qahhar. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Walam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi kuwa. To ai kawuna ne, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da mahaifiya.
Dama kana nan gida?
Wallahi ina nan ina yankan fulawa da ban ruwa da duk wani aikace-aikacen gidan nan ne nake. Kai, alhamdulillah. Wallahi babu ina cikin hamdala.
Kake ciki ko nake ciki? Wannan kaddara ta auren da kaddara ce mai kyau. Tunda na yi farin cikin wannan aure.
Wallahi na kasa yadda zan misalta farin cikin da nake ciki.
Ni ma haka.
Babu fa babanta ya ce duk wata hidima da mahaifi yake yi wa ɗansa Ya ɗauka da gidan da za mu zauna da kuɗin lefe ne, kayan lefe, kayan baiko, kayan sadaki.
Ka ce dai komai da komai.
Komai da komai babu ya ɗauki.
Alhamdulillah. Da shi nake son in tambaye ka, to Umar, ga aure ya taso kuma ba mu da shi, ya za a yi? Abin da nake son in tambaye ka ke.
Ya ɗauke mana komai ba. Ke ce a kwanan baya ina ta gaya miki yarinyar nan kina cewa in watsar in ɗau aiki.
An ce ka rabu da yarinyar nan ba, ya zan ce maka? An ce a kanta za a yi maka sanadin aiki. To ni kuma aikin nan ai shine gaba da ƴan nan. To Allah ya ga zuciyarmu, Allah kuma ya ga niyyarmu.
To yanzu gashi dai da aikin ma yanzu babba za a bani ba.
Addu'a ta ce nace Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri, to kuma Allah ya zaɓa. Kowa ya haƙura zai wadata.
Addu'a ki ce ba.
To ai ba dare ba rana.
To ki ƙare.
Haƙuri wa me shi.
Kuma tattabarin nan gaba ɗaya kama su za mu yi mu yanke ranar.
To alhamdulillah.
Wallahi.
Alhamdulillah, wa ake ta tattabaru? Aka sani ma ko sa zai yanka. Da raguna.
To naman tattabaru yana da daɗi shi ma sosai ba.
Eh.
Yanzu daga ina da ina za mu je rabon katin nan ne?
Yanzu muka fita ba sai mu fara biya gidan su Zainab ba? Daga nan sai mu wuce gidan su Zaliha. Tunda kin ga sun fi kusa.
Eh, shine ai ko.
In muka fito daga nan sai mu hau mashin sai ya kai mu can gidan su.
Kuma idan ma mun bar gurin kin ga ya kamata mu tafi kasuwa mu sayi kayayyaki. Kuma ya kamata mu je mu ƙunshi wajen Samira.
Samira Saje?
Samira Saje ba? Mu je gurinta.
Eh, to in muka bar kasuwan sai mu je can.
Dan kin san ta iya sosai.
Eh, ba matsala, in muka bar kasuwan sai mu wuce can, daga can sai mu yi gida kawai direct.
Shine ai ya kamata in je ta mun. Kin ga sai na yi kyau ko?
Eh, ai ita za ta miki makeup.
Ah, haba. Haba, ai dole sai Samira fa za ta mun.
A ba matsala, ai to bari mu tashi mu zo mu tafi.
To shikenan. Haba. Da yin amar bikin namu fata bai har ka fara chatting kenan?
Sabuwar budurwa ne a ƙasar Indiya.
A Indiya kuma? To ta yaya kuke chatting idan na san ba ta iya Hausa ba, kuma kai ma in baka iya ba, to sai ya kenan.
Albishirinki. Ina chatting da ita da Turanci ne. Kuma ina ƙoƙari nan ba da jimawa ba zan koya mata Hausa.
Gaskiya har abada ba za ta iya ba.
To wasa nake miki. Dama tsokanan ki nake yi. Kawai ina yi ne in ji me za ki faɗa. Ni ai na gama aure. Ni da na auri sarauniyar matan Afirka baki ɗaya.
Kar ka fasa min kai. Sai da ka sa hankalina ya tashi?
A'a, ba baƙanta miki rai ba. Na tsokane ki ne kawai in ji me za ki faɗa. Kuma kin faɗi abin da nake so in ji. Ni fa da Ismail nake chat. Muna wani maganganu ne ni da shi kuma ki duba ki gani.
A'a, bai kai sai na buɗe ba. Na yarda da kai mijina.
Shi yasa nake ƙara son ki a raina matana. Ina alfahari da ke.
Ni ma ina alfahari da kai.
Me kika girka mana?
Abin da ka fi so.
Allah, a to mu je daga ciki.
Allah.
Allah sarki Umar. Allah ya sa wannan mata ta zama abokiyar arzikinsa. Kuma Allah ya ba da zaman lafiya. Dan iyakacin abin da zan ce kawai kenan.